Na bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Karatunmu na hadisi da muke amfani da littafin al-Arba'un Nawawiyya. Mun karanta hadisi na ɗaya, al'amalu bin niyyat, na biyu maratibud din, hadisi na uku arkanul islam, mun karanta hadisi na huɗu marahil khalqul insan wa taqdiru rizqihi wa ajalihi wa amalihi. Sannan mun karanta hadisi na biyar, inkarul bid'il madmuma, a satin da ya gabata ko. Mun kuma karanta na shida, al-ibtiadu an shubuhat, wanda yau insha Allah za mu tashi al-hadith as-sabi'. Al-hadith as-sabi' shine na bakwai kenan, da yake cewa ya masa take da an-nasihatu imaduddin. An-nasiha, ana yin nasiha ko nasiha ita ce ginshiƙin addini. Nasihatu imaduddin. Nasiha ita ce ginshiƙin addini. Na'am, me yake nufi? Na'am. Ginshiƙin addini. So za mu ji kamar da zuwa a hadisi. Hadisi ne da ya ce an Abi Ruqayya Tamim ibn Aus dari. Abi Ruqayya alkunya ce, na mun yi magana akan alkunya na ga satin da ya gabata ko wurin maganar Ummi Abdullah Aisha. Shi to Abi Ruqayya alkunya, ana isa alkunya akai. Alkunya tafi alqab din da ake saka. Mafhum? قال أبي رقية تميم ابن أوس الداري، تميم ابن أوس كينان الداري شيني سوننسا الله قال مسداتي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة. النبي صلى الله عليه الدين نصيحة يعني نصيحة ba wai irin nasiha mu yanda muke ɗaukar, musamman mu malam Bahaushe, cewa addini ai nasiha ne. Ai addini nasiha ne, addini nasiha. Shuf, addini nasiha ne, amma ba wannan ake magana ba. Ana kada ka ce annabi ya ce addini nasiha. Eh, addini nasiha kuma kana nufin kawai ai sauƙi ake nufi ko ma'ana nasiha. Mun san ma'anar nasiha na da ma'anoni daban-daban. Ma'anonta akwai shine mi jan hankali da jan kunne da luraswa game da abin da mutum yake wanda ba daidai ba, a ce an masa nasiha, an ja hankalinsa, an lura da shi. A sunan sai ma'aikin sallama ya ce addinin nasiha. Abin da ya kawo da suka ce liman, shi zai fassara maka me yake nufi da nasiha. Qala qulna liman. Habi ya ce muka ce annabi sallama gaba, ana gawa addini yake nasiha. Qala lillahi, di nasiha ne ga Allah, wa li rasulihi wa li kitabihi, kuma di nasiha ne ga littafinsa, wa li rasulihi, addini nasiha ne ga manzonsa, wa la'immatul muslimin, addini nasiha ne ga shugabannin musulmi, wa amatihim, da kuma a gama garinsu. Me yake nufi? Ya ce rawahu Muslim ko? Na Imam Muslim ya fitar da hadisi. Me yake nufi? Addini nasiha ne ga Allah ta inda dole ne ka yi imani da shi, ka kuma aikata abin da ya yi maka umarni da kuma hannuwa da abin da ya hana ka. Wannan a taƙaice kenan na faɗa. Ana imani da shi, kaɗaita shi da bauta, da kuma aikata umarninsa da kuma nisantar abin da ya hana shi ne ma'ana addini nasiha lillah. Wa likitabihi, addini nasiha ne ga littafin Allah, shine yadda da littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, yadda da littafin kamar Alƙur'ani da sauran littafan gaba ɗaya, da kuma lura da meye umarnin da ke ciki da kuma an da ke ciki, da kuma girmama shi da darajar shi. Shi wannan Alƙur'ani. Haka nan manzanninsa, addini nasiha ne ga manzanninsa. Ta idda addini shi ya sanya dokar Wajibi ne a yi ɗa'a, a yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kuma imani da shi, mafhum, a kuma yi ibada ko a yi addini bisa ga tsarin karantarwarsa. Shine ma'anar zama addini nasiha ga manzansa. Wala immatul muslimin, shugabannin musulmi, addini nasiha ne gare su. Ana zama addini nasiha ga shugabannin musulmi shi ya hana a yi musu bore, a yi musu fito na fito, a ci mutuncinsu, a zazzage su, duk addini ya hana wannan. Eh, ma'ana shine zama addini nasiha gare su. Mafhum? Ma'ana wajibi ne a kiyaye har mutuncinsu, a daina cin mutuncinsu, ba za a yi musu bore ba, za a musu. Shine ma'ana addini nasiha ga shugabannin musulmi. Wa ammatihim, sauran gama gari, ma'ana gama garin musulmi, zama addini nasiha ga su shine duka sauran al'umma kenan. Ma'ana addini shi ya hana a zubar da jininsu, a ƙwaci dukiyarsu, a ci mutuncinsu, duk addini ya hana wannan. Ma'ana zaman nasiha, addini nasiha gawa ga ammatul musulmi. Ina fatan mun fahimci hadisin a taƙaice kuma a dunkule, ba tare da mun tsawwala bayani game da shi. Mafhum? Na'am. ثم بعده الحديث الثامن حرمة دم المسلم وماله. Ana zaman da muka ce addini nasiha ga ammatul musulmi. Alfarmar jinin musulmi da dukiyarsa, ma'ana jinin musulmi da dukiyar musulmi suna da alfarma, ma'ana sun addini ya hana a zubar da jinin musulmi, addini ya hana a kuma ci mutuncin musulmi. Shine ma'ana a alfarmar addini, alfarmar jinin musulmi da kuma dukiyarsa. A hadithin da wannan shi hadisin Abdullahi bin Umar. Qala an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Abdullahi bin Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce umirtu an uqatila nas. An umarce ni da in yaƙi mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah. Sai sun shaidar, sun tabbatar da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ma'ana sai sun yi imani. Wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma sai sun yadda annabi Muhammad manzon Allah ne. Kamar can da makaranta a tauhidi cewa mushrikai ga su, mafhum, amma yadda da la ilaha illallah haƙiƙatan, ma'ana rashin kaɗaita Allah a tauhidul uluhiyya shi yasa ba su samu wannan alfarmar ba. Ana musulunci yadda a yaƙe su, a ƙwace dukiyoyinsu, kuma a kashe su, a kuma ribace matansu. Mafhum? Wa anna Muhammadar Rasulullah. Shi annabi Muhammad kuma manzon Allah ne. Wa yuqimu salah. Ana mace in yaƙe su har sai sun tabbatar da kalmar shahada kuma sun tsaye da sallah. Wa yu'tu zakata, sun ba da zakka. Sai man sallama ya ce amma fa idza fa'alu dhalika, idan suka aikata wannan, asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Ma'ana sun kare jininsu daga gare ni da kuma dukiyoyinsu. Ma'ana mutum ya faɗi kalmar la ilaha illallah ya kuma zo yana sallah, so a nan ya sanya wa jininsa da dukiyarsa shamaki daga a zubar da su, ma'ana akan a yaƙe shi, a kashe shi, ko a ce a ƙwace dukiyarsa. Ma'ana duka ya hana. Illa bi haƙƙil islam. Illa bi haƙƙil islam, ma'ana sai da haƙƙin musulunci. Kamar ya kenan haƙƙin musulunci a wurin jini shine ƙila mutum ya kashe mutum sai a kashe shi, ko ya yi ridda sai a kashe shi, ma'ana haƙƙin musulunci. Mafhum? Ko mutum ƙila ya taɓa aure ya kuma yi zina sai a kashe. Da dai wasu haddoda da suka zo a shari'a cewa idan mutum ya su za a kashe shi. Wato wannan idan mutum ya aikata sai a kashe shi, wanda wannan ɗin shine haƙƙul islam ɗin da ake magana. Illa bi haƙƙil islam. Mafhum? Na'am, haka wurin dukiya, ana haramun ne a kwashi dukiyar musulmi illa bi haƙƙil islam. Me haƙƙil islam? Shine haƙƙil islam shine kamar bayar da zakka, idan mutum bai ba da ba sai a kwata. Ana shari'a ta sa shugaba ya tilasta mutum fitar da dukiyar ta zakka a cikin dukiyarsa ko da baya so, saboda me? Saboda wannan ba haƙƙinsa ba ne yanzu, haƙƙin Allah madaukakin sarki, ma'ana haƙƙin islam ke. Mafhum?
Sai Musulama ya ce wa hisabuhum ala Allah ta'ala, ma hisabin su yana ga Allah madaukakin sarki. Nan dan mutum zai zo ya da'awar musulunci, ce shi musulmi ne, ya faɗi kalmar shahada, ya zo yana sallah a cikin inda za a yi ko kashe shi in dai ba ya yi aikata waɗannan ba. Amma ɓoyensa Allah shi ya san me ya ɓoye a zuciyarsa. Shine ma'anar wa hisabuhum ala Allah ta'ala, ana hisabinsa, yi masa hisabi akan abin da yake ɓoye a rayuwarsa. Su wannan yana wurin Allah maɗaukakin sarki, ba wai haƙƙin mutane. Kenan yana nuna ma a wannan hadithin, yana nuna cewa abin da yake asali shine mu'amalantar mutane da abin da yake zahiri. Na sa kun fahimta ne nake maka. Yana nuna abin da yake asali shine mu'amalantar mutane da abin da yake zahiri. Zahiri shine me ya bayyana gare ka a zahirance, a fili ƙarara da ka gan shi. So shi za ka mu'amalanci mutane a kan shi. Ba za ka mu'amalanci mutane da abin da yake ɓoye ba. Da Annabi sallama ya ce hisabuhum ala Allah. Mafhum? Eh, hisabuhum ala Allah. A mutum ya ɓoye abin da ya ɓoye a zuciya shi ya sani, amma dai zahirinsa shi za ka yi aiki da ita, kuma ita ce za ka yi masa hukunci a kan shi. Allah sa mun fahimta. Ba za ka zo kana ta wannan sai ka biya daddakin ka gano me mutum ya a ɓoye. La, ba wanda ya sa maka wannan. Ina fatar mun fahimta. Na'am. So wannan kenan, mun samu hadisai guda biyu ko ma dama lokaci yayi. So muna iya tsayawa nan insha Allah.